Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ci gaban labarin Bamagujiya kashi na 3. Haka muka duƙufa shirye-shiryen wannan biki, muka yi alibidi ya fi kala 10. Baba Uda da mahaifina Jimu har awaki da turan agwagi suka yanka mana. Da ke haka al'adar take, a gidan su sarauniyar 'yan mata za a yi girkin bawa gwarzon shekara. Muna ta kaiwa da komowa, muna ta hidima ranmu fes. Kar ma ni don ko hutawa ba na yi, na kai na kawo ina ta tsokanar yayata ta ne. Abin da na fahimta sai dai ta yi min murmushi kawai, idan na matsa mata sai ta kama hawaye. In na tambaye ta dalilin kukanta sai ta ce min kawai tana jin tsoro a ɗauke ta daga garin a kai ta wani garin. Ita dai ta fi so mu kasance tare. Idan ta faɗa haka ni ma sai jikina ya yi sanyi, na ji zuciyata ta karye. Mu haɗu mai ta kuka har sai Lamunde uwarta ne ta fatattake mu. Ranar wannan babban biki na al'ada da ya zame mana idinmu muka yi kwalliya ta ban mamaki. Muka zauna a gida sai yamma muka nufi bakin kogi don mu gane wa idanunmu gwarzonmu. Muna tafe muna rera 'yan waƙoƙin yabo ga abar dogaro, domin gare ta muke neman sa'ar wannan aure na 'yar uwata ta ne. Tun a hanyar mu ta zuwa na ji gabana yana faɗuwa. Na dai dake ban faɗa wa kowa ba. Bayan mun isa mun zauna gurin da aka tanada domin muna riƙe da hannun yayata ta ne, ina mammatsa mata shi, na ji ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Habiba." Na ɗago da sauri don tun da nake da ita ba ta taɓa kiran sunana ba sai dai ta ce da ni ƙanwa. Idanunta na ga yana zubar da hawaye, na yi saurin kai hannuna ina share mata. Ina girgiza mata kai, ta riƙe hannuna ta ce, "Gabana yana faɗuwa Habiba. Ina jin kamar wani abu zai faru a gurin nan. Saboda jiya Liti ya rako Jamilu wannan ɗan birnin. Shi ne Jamilu yake ce min bai iya su ba domin bai gada ba. Kuma har yanzu yana nan akan bakansa na aurena, babu ruwansa da kafircina in dai zan aure shi, domin shi ma ba ibadar ya damu da ita ba. Ya ce na je na faɗa su Baba Uda, kada su bari a fara wasan nan tun a daren jiya su ɗaura mana aure. Idan kuwa suka ƙi to shakka babu zai yi kiran abokansa 'yan daba na birni su ƙaddamar min, ya rantse da Allahnsu abin dogaransu in dai ba a bashi ni ba, sai ya bar wa tsaunin Gawa babban taban da har abada ba zai goge ba. Sosai kalaman sun girgiza duniyata, amma saboda son kwantar mata da hankali sai na ce, "Kayya yaya Tani, kina da sanya abu a ranki. Kada ki bar wannan soki burutsun haukan nasa ya dame ki. Babu abin da ya isa yi sai da sahalewar abar dogaro, kuma ina da yaƙinin ba za ta wulaƙanta mu ba." Numfasawa ta yi ta girgiza kanta ta ce, "Haka ne, amma fa ni kam na tsorata." Da haka na riƙa kwantar mata da hankali har zuwa wani lokaci da aka buga tambarin nasara, guri ya bushe da iface-iface da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Kwatsam sai jin ihun mutane muka riƙa yi, ƙura ta tashi muna ganin yadda mutane suke rantamawa da gudu. Su kuma makasan suna ihu suna, "Ina amarya, yau sai mun kashe ta." Ai ban gama jin hakan ba na miƙe na kama hannun yayata ne, ita ma ta riƙe ni muka runtuma da gudu muka nitsa cikin daji. Ashe da ma mun san abin da muka tunkara da mun yi tsayuwarmu a can, ƙila abar dogaro ta ba mu kariya. Muna gudu muna haki, duk mun sassoke da ƙaya, jikinmu ya karkarce. Muka iso wata sarƙaƙƙiyar duhuwa muka tsaya muna mayar da numfashi. Can muka ji motsi ta bayanmu. Yaya Tani ta riƙo ni don na sake ta na nufi wata magudanar ruwa zan ɗebo mata, kasancewar na san ba ta jurewa ƙishirwa. Na ji ta ce, "Habiba, da mutum a nan mu gudu." Ba ta ƙarasa ba suka bazar da ita a gurin ta saki ƙara, ni ma na saki. Jamil ya duro daga kan wata itaciyar mangwaro. Muna ganinsa muka zaro idanu, Tani har da ajiyar zuciya ta yi. Tunanin mai cetonmu ne, na yi saurin ƙwacewa daga hannun wanda ya riƙe ni. Na nufe sa ina sauke numfashi na ce, "Yauwa Jamil, ka yi mana rai, kada su kashe mu." Wata mahangurɓa ya sakar min a baki ya ce, "Shegiya, kin ɗauka cetonku na zo, kafuran banza kafuran wofi. Uwar me zan ceta a iccen jahannama kalidi na fiha abada. Ni ba rabona na zo ɗiba na rama cin amanar da kuka yi min, kuma a gabanki zan yi komai, ki je ki faɗa wa manyan kafuran. Ni ne Jamilin Alhaji Kabirin Auta, mu ga wanda karensa ya kai tsekon da zai ja da mu a faɗin ƙauyen nan."
Yana faɗin haka ya daka wasu samari uku tsawa ya ce, "Me kuke jira? Ku yi aikinku." Kafin na ankara sun kama ni sun ɗaure, sun sanya wani tsumma sun rufe min baki. Sun watsar da ni a ƙarƙashin bishiya kusa da Yaya Tani. Yaya Tani ta fara yunƙurin tashi, Jamilu ya sa ƙafarsa ya taka ƙirjinta ta saki wata ƙara da ni ma ban san sanda na saki ba. Duk da bakina a ɗaure yake don na san ta azaba ce. Zamewa ta yi ƙasa daga kan icen ta rushe da kuka, shi ma ya sauko, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, jikinsa har rawa yake. Ya kai hannu zai taɓa ta, sai kuma ya tuna ya janye. So sorry, ina jin ki Habiba, kin ga dare ya fara. Ɗagowa ta yi ta sanya hannu ta riƙo hannuna ta ce, a gabana a kan idanuna ɗan birni suka keta wa ‘yar uwata haddi, suka keta alfarmarta, suka yi mata kaca-kaca, su biyar ƙarata a kanta ita kaɗai, tana kuka tana nishi, tana gunjin azaba. Amma roƙonsu take kada su taɓa ni, kada su cutar da ni. Ni ma kuka nake ina ta ƙoƙarin kwance kaina, amma na kasa. Sai da suka gama abin da za su yi, lokacin ta gama galabaita, sannan suka kwance ni na angaje su da ƙarfina da ban san ina da shi ba. Ina isa gare ta, ina kiran sunanta ina jijjiga ta, suka tsallake mu suka yi tafiyarsu suna ta ƙyalƙyala mana dariya. Na jima ina jijjiga ta, sannan dabara ta faɗo min, na cire kallabina na nufi wannan gulbin da na nufa ɗazu. Na jiƙo shi na zo ina danna mata a jikinta. Sai kuwa ta ja ajiyar zuciya ta fara buɗe idanunta. Daidai lokacin da samarin garinmu suka shigo jejin suna neman mu. Ashe wani manomi ya ga duk abin da ya faru, ya bazama gidan sarki ya faɗa. Hannunta ta ɗaga ta kamo nawa ta ɗora a saman ƙirjinta ta sake buɗe idonta a kaina. Ta ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, shi kenan jikinta ya saki, ashe tafiyar kenan. Tafiyar kenan ɗan birni, tafiyar da ba a dawowa. Tun daga wannan lokacin na kamu da wata irin jinya da sai da na cinye wata 7 ina kwance, ba in bare a'a, sai dai a kwantar a tayar. Haka aka yi ta shari'a a kan wannan abin da ya faru, amma babu nasara saboda baban Jamilu ya tsaya masa, kasancewar shi kaɗai ya haifa kuma mai kuɗin birni. Wannan dalilin ya sa kwata-kwata a cikin gidanmu ba ma ƙaunar mutanen birni ko kaɗan. Wallahi ba ƙaramar wahala na sha ba da aka ce wa Baba Uda an ganni da ɗan birni. Cewa ya ma da a ƙara bar musu mugun taban da mutuwarsu ce za ta raba su da shi, gara su kashe ni su ji a ransu su ne suka barranta kansu da ni. Tashi yayi daga tsugunnan da yana sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, ya juya ya nufi hanyar da za ta sada shi da masaukinsu. Sai da ya yi nisa sannan ya juyo ya ga ta miƙe tsaye tana mai binsa da kallo. Juyawa ya dawo ya tsaya a gabanta ya zuba mata idanu tare da numfasawa. Ya kira sunanta da wata irin murya da ta sa ƙirjinta bugawa da ƙarfi. Ta ɗago idanunta da suke tsiyayar da hawaye, ya sa hannu ya kama fuskarsa yana goge mata idanu. Ya buɗe bakinsa da ya yi masa nauyi ya ce, "Za ki auren?" Janyewa ta yi, dukan ƙirjinta na ƙaruwa, ta ce, "Aure." Matsowa ya gabanta ya damƙi hannunta ya ce, "Ya Habiba, aure, za ki aure ni, ko da danginki duka ba su amince ba, ko da ni ma nawa ba za su amince ba, ki ji a ranki ke matata ce sun." Sakin hannun nata ya juya da sauri ya bar ta da sakakkiyar gwiwa da ta kasa tura ta ta kai ta ƙofar gidansu. Sai ma guri da ta samu ta zauna ta zabga uban tagumi hannu biyu tana ci gaba da sharar hawayenta. Ji ta an daka mata tsawa ta zabura ta miƙe da sauri, jikinta ya ɗauki rawa ganin Baba Uda tsaye a gabanta. Ta ja baya da sauri ya kuwa tuso ta yana surfa mata ashar yana cewa, "Wato kenan kunnen ƙashi gare ki, ba ki jin magana ko? To mu je gidan uban naki na ji daga inda kika samu ɗaurin gindin kula wannan ɗan iskan yaron mai siffar munafukai." Da gudu ta shiga gidan kamar an jefo ta. Jumme da Jumo dukkansu suka miƙe ganin Baba Uda ya sa Jumme shigewa ɗaki ya ci gaba da sababinsa yana ta ƙudunduma-ƙudunduman ashariya. Cikin girmamawa Jimo ya ɗago ya dube sa ya ce, "Ni fa yaya ban fahimci abin da kake nufi ba." "Eh, ai daman ba za ka gane ba. Na sani ba za ka gane ba Jimo. Ka saki yarinyar nan saka kai, abin da ta ga dama shine take yi. Ka ƙi matsa mata ta fidda miji bare batun aure. Yanzu gashi garin sakacinka ta je ta janyo mana abin da zai kashe mu.
Da bayyananniyar rashin fahimta Jimo ya ce, "Menene yaya, ka sanar da ni." Numfasawa ya ce, "Wai har gida aka je aka ce min yarinyar nan Bibo an ganta ita da ɗaya daga cikin baƙin nan da dagaci ya sa aka yi shelar zuwan su ƙauyen nan harkar ma'adanai." Tafa hannu Baba Jimo ya shiga yana girgiza kai, kawai sai ya yi wuf ya cafko Habiba ya rufe ta da duka. Ta saki ihun da ya janyo hankalin mutanen da suke wucewa. Gidan ya cika da mutane, da ƙyar aka ƙwace ta hannun Baba Jimo. Yana haki ya ce, "Ni za ki tozarta Habibatu? Kwana huɗun can na yi miki kashedi a kan wannan yaron da labari ya zo min yana bin ki gona. Shi ne ya sake canza salon yaudararsa. To na rantse da abar dogaro kashe ki zan yi Habiba. Yanka ki zan yi da wuƙa na jefa ki a rijiyar jeji domin ba za ki zame min haihuwar asara ba." Kuka take yi tana matsawa daga inda take tsaye tana shirin fita. Baba Uda ya cafko ta, ta rushe da kuka ta ce, "Kada ku kashe ni, ban san me yasa ba na iya bijire masa ba. Yana kalaminsa da hankali, kalaminsa na nutsuwa ne. Komansa a nutse yake, ba shi da hayaniya, ku fahimce ni da gaske ba irin jami." Zubewa ta yi ƙasa, hancinta da bakinta suna zubar da jini. Tsallake ta suka yi suka bar gurin dukkansu da bayyananniyar damuwa a fuskarsu. Kai tsaye gidan dagaci suka nufa, idan ka gansu za ka zata korarru ne. A ƙofar gidan suka ga dagaci tare da baƙi. Suka tsaya a nesa da shi suna tattaunawa. Bayan dagaci ya gama sallamar baƙinsa, ya ƙarasa gare su suka gaisa. Ya yi musu iso zuwa fadarsa, ya dube su ya ce, "Yanayi ya nuna kuna cikin damuwa, me yake tafe da ku?" Numfasawa Uda ya ce, "Damuwa babba ma kuwa, ranka shi daɗe. Wato tun farko sai da muka ce ba ma son sauke baƙi a garin nan, aka nuna mana ba mu isa ba, saboda ba ko abin yake shafa ba. Yanzu ga abin da hakan yake neman haifarwa. Wani a cikinsu yana neman lalata mana tarbiyyar 'yar wajen ɗan uwana Bibo. Na san dai ka san Bibo." Nan suka kwashe duk abin da aka faɗa musu, ƙarya da gaskiya suka zayyane masa. Ya jinjina abin ya yi shiru yana tunanin mafita. Can ya ɗago ya dube su ya ce, "Yanzu dai za mu kira yaron gobe da safe. Jimo, Uda, ku je gida, za mu neme ku." Miƙewa suka yi suka yi bankwana suka tafi. Ranar kwana suka yi suna saƙa irin matakin da za su ɗauka a kan Habib. Kwana ta yi jikinta yana ciwo tana kuka, Jumme na yi mata faɗan dalilin da ya sa ba ta ji kashedin da iyayen nata suka yi mata ba. Cikin kukan ta ce, "Ni fa ba ni na ce ya zo ba, kuma ba ni nake kula shi ba, shi ne yake kula ni. Sannan Jumme, ke ce kika ce min babu kyau wulaƙanta mutum, bare shi." Katse ta ta yi da cewa, "Na ji ba na son ji, ni dai na faɗa miki. In dai kina son na ci gaba da sanya miki albarka, to ki fita daga harkar wannan ɗan birnin. Ba son ki yake ba, cutar da ke zai, ina mai tabbatar miki. Duk dariyar da ɗan birni zai yi wa na ƙauye, cutarsa zai yi, saboda haka ki kula da kanki. Washe gari da safe a fada Baba Uda ya miƙe ya zabga wa Habib mari, Najib ya miƙe da sauri ya yo kansa. Habib ya riƙe shi da sauri. Numfashi Baba Uda ya ce, "Ƙarya kake yaro, baka isa ba, ka yi kaɗan, ka koma gurin munafukan da suka turo ka, ka faɗa musu kai dai baka isa mu baka aure ba. Kai ba kai ba ma, wani ma da ya fi ka galihu muddin daga birni ya fito, bai isa mu ɗauki jininmu mu bashi ba. Haba, haba, yaro ai kai tawayar ma ta yi maka yawa. Ga musulunci kuma a zuri'armu, ka je ka nema dai a wani gurin, Habiba ta fi ƙarfinka." Ɗagowa Habib ya dubi Uda ya ce, "Ka yi haƙuri baba, ba ni na jarabci kaina da son Habiba ba. Allah ne ya jarabce ni, ina son ta kuma ita ma alama ta nuna ta karɓe ni. Duk abin da kuke tunani ba za ku same shi daga gare ni ba." Dariya Uda ya ce, "Ƙaryar banza, to ba za mu bayar ba. Sanya kashe ka in yana kisa, mu ne dai muka haifi Habiba, mun ce ba za mu bayar ba." Miƙewa suka yi suka fice daga fadar suna ƙunƙuni suna harbin iska. Suna zuwa gida kuwa suka gindaya mata sharuɗa tare da sanya mata sarƙa a ƙafarta. Gaba ɗaya sun haramta mata fita daga gidan. Hakan bai wani dame ta ba, ta yi jinyar jikinta kwana 2 ta warke, kullum sai dai sukan su zo su ba ta labarin abin da ya faru a dandali da kuma halin da Habib yake ciki. Na irin damuwar da ya da rashinta, sai dai ta yi murmushi kawai ta share don ta san ajalinta ne kawai zai sa ta yi karambanin fita daga wannan gida.
Kullum sai Habib ya zo ƙofar gidan su Bibo, haka Baba Uda da Baba Jimo za su yi masa korar kare. Gashi da baƙin naci ya ƙi haƙura, haka yi ta zarya tsakanin masaukinsu da gidansu, amma ganinta ya fi ƙarfinsa, sai dai ya ji daga 'yan aikensa. Da magiyarsa ya haƙura ya koma ya zama kamar wani zautacce cikin abin da bai rufe wata guda ba. Ya macen da yake ɗauka ba a bakin komai ba, macen da a baya yake ganin ba zai iya sanya ta cikin rayuwarsa ba. Sai gashi cikin lokacin da bai shirya ba, bai tsammata ba, ta faɗo rayuwarsa tana sauya masa tasawirar rayuwa. Sosai Najib ya mayar da shi mahaukaci, baya ba wa duk wani abu da ya shafi Habiba muhimmanci. Ko zama suka yi suna tattaunawa, abinka da abin da ya damu ruhin mutum, in dai Habib zai sako shafin Habiba cikin hirar, to za ta ƙare, domin Najib zai kama faɗar maganganu da in ya yi wasa ranar ko ɗaki ɗaya ba za su kwana da Habib ba. Wannan ta sa suka raba ɗaki da Habib, magana ma sai ta zama dole Habib ke tsayawa su yi da Najib. Haka dai lokaci ya yi ta tafiya, duk wata hanya da yake ganin za ta zame masa mai sauƙi wajen haɗuwa da Habiba ya rasa. Dole ta sa ya dangana da gidan hakimi ya sa masa kuka yana roƙonsa ko nawa suke so ko me suke so a matsayin sadakin Habiba a sanar da shi zai bayar. Kuma ya yi alkawarin matuƙar ba ita ta so musulunci ba, ba zai raba ta da addininta ba. A zahiri Mati Dagaci ya ji matuƙar tausayin Habib, musamman da ke yana yawan kawo masa gaisuwa. Ya san shi, yana lura da yadda ya susuce, ko aikin da ya kawo shi garin ya daina shi kenan. Daga ka same shi a bakin kogi ya zuba wa ruwa ido. Sai dai a ce an gan shi a jeji a zaune ko kuma yana gida yana karanta wasiƙar jaki. Ɗagowa Mati Dagaci ya ce, "Yaro, haƙiƙanin gaskiya duk da bambancin addini na ji tausayin ka matuƙa. Domin so mugun ciwo ne da ba shi da magani, sai dai samun abin da zuciya ta kwaɗaitu da shi. Habibu, ba ni da maganin matsalarka. Na rantse da Allahnku da Bibo ‘yata ce, ni ne na haife ta. A yau ba za ka bar gurin nan ba sai na ba wa limamin hayin Fulani damar ɗaura muku aure bisa tsarin addininku, amma kash, ba ni da wannan damar." Numfasawa Dagaci Mati ya sake duban Habib da idanunsa suka rine suka koma jajaye ya ce, "Duk da haka ba zan kashe maka gwiwa ba. Ka je ka ci gaba da addu'a, ka sa malaman addininku su taya ka. Habibu, inda rai da rabo." Miƙewa ya cikin mutuwar jiki ya ce, "Shi kenan Baba Dagaci, na gode, amma ba zan iya ci gaba da zama a garin nan ba. Zan koma garinmu, sai dai ina son kafin na tafi ka yi min alfarma ɗaya." Da sigar tausayi Dagaci ya ce, "Wace iri ce, Habibu?" Sun koyar da kansa ya ce, "Ka aika a kira Habiba. Na san idan Baba Jimo ya ji kiran naka ne zai bar ta ta fito. Ina son magana da ita, kalma ɗaya tak nake son ji daga gare ta. Wallahi in dai har Habiba ta ce ba ta suna, zan haƙura da ita, domin na san ƙaddarar soyayyarta ta wahalar da ni ce ta sa na zaɓi wannan garin a matsayin inda zan zo. Idan kuwa ta amsa min tana sona, to ko duk dangina da nata za su ƙare sai na mallake ta, domin ita ɗin mahaɗin raina ce." Shiru Dagaci yayi yana jinjina kalaman, can ya ɗago ya ce, "Shi kenan. Sarkin Zagi, tashi ka je ka sanar da muna son ganin Bibo yanzu a gabanmu." Babu ɓata lokaci sai gata daga nesa ya kafe ta da manyan idanunsa da suka rine da damuwa. Ita ma shi take kallo, ganin ya zabura ya miƙe ya sa ta tsayawa a inda take. Jikinta ya ɗauki ɓari saboda tuno mugun kashedin da Baba Uda ya yi mata. Ji take yi kamar ta juya, amma ba ta da ƙarfin gwiwar hakan domin zuciyarta tana kwaɗayin ganin ɗan birnin. Ko ba komai ta san za ta samu sauƙin abin da take ji a ƙasar ruhinta. Takowa ya gabanta ya tsaya, ta gyara tsayuwarta cikin dakakkiyar zuciya. Ta dube sa kafin ya yi magana ta riga shi da cewa, "Ɗan birni, me ya same ka ka rame kamar ka yi jinya?" Tana maganar tana kai hannunta fuskarsa, ta shafa ƙasumbarsa da ta kwana biyu bai gyara ba. Hakan ya sa shi lumshe idanunsa ya kamo hannun nata ya yi kisin nata ya ce, "Ha, Habiba, kina iya rayuwa mai daɗi ba tare da kin san halin da nake ciki ba?" Da rashin fahimta ta dube shi za ta yi magana ya ɗora yatsansa a saman bakinta ya ce, "Zo mu je, ina son tambayar ki ne a gaban dagaci. Duk amsar da kika bani ita ce za ta yi aiki a wajen sama mana mafita ni da ke baki ɗaya."
Kama hannunta suka isa gaban dagaci suka zauna, dagaci ya dube ta ya ce, Habiba, kwana bikin ɓuya, ɗan goron ma da ake siyowa a kawo min na toshi an daina. Ko dai an daina auren da ni ne? Murmushi ta yi ta yi ƙasa da kanta ta ce, a'a, su baba ne suka tsare ni suka hana ni fita. Girgiza kai yayi ya ce, to ai shi kenan, dama Habibu ne yake son ganin ki. Zai koma garinsu yana son ku yi sallama. Ɗagowa ta yi ta ce, Habib. Ɗagowa tare da jinjina mata kai ya ce, sunana kenan Habiba, don Allah ki nutsu ki bani amsa ɗaya tak, ita kaɗai nake buƙata daga gare ki. Kada ki cutar da kanki, ki faɗa min iyakar gaskiyar abin da ke ranki game da ni Habiba. Kina so na? Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi, shi ma ita yake kallo cikin tsoro ta kawar da kai gabanta na faɗuwa. Ta miƙe ya riƙe rigarta ta ba ya ce, wallahi ba za ki bar gurin nan ba sai kin amsa min tambayar nan. Don ita ce hadafin mafita ta Habiba. Kalma ɗaya ce e ko a'a za ta cire ni a zulumi, sannan za ta ƙarfafa min gwiwa. Please ki faɗa min matsayin da kika ajiye ni. Kina so na za ki aure ni ko ba ki so na? Ido ta zuba Baba Uda da ke shigowa zauren majalisar. Dagaci shi ma ya kafe ta da idanu. Yana nufo su tana ƙoƙarin tura Habib ta ƙasa sai ma riƙon tsauri da ya ƙara yi ma damtsenta. Wata ƙara kake ji ƙau, ƙau. Abin da ya sa ta saurin sauke idanunta kan babanta Jimu da ke tsaye da wani yaro Lanti ya zara wuƙaye kan Habib. Najib ya taso da gudu ya nufo sa ya riƙe wuƙar ta yanke shi, hakan ya sa ya saki ya sake nufar Bibo da Habib ya ɗaga wuƙar zai caka wa Habib. Bibo ta yi hanzari ta ture shi, wuƙar ta soke ta a gefen cikinta. Take ta saki ƙara mai nuni da irin azabar da ta ji. Hakan ya sa Habib juyowa don shi kwata-kwata bai ma lura da dalilin ture shi da ta yi ba. Masu sauraronmu, nan za mu tsaya cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Bamagujiya, wanda taku Ummu Hairan ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.